Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka ji muryar Amina a bayan Hamida tana faɗin, "Ki rinƙa maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin ranki, zaki samu sauƙi." Hamida ta saki Hanne ta ƙarasa gaban Amina tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, da wani ido zan kalle ki? Ina jin kunyar ki." Take faɗa tana kama kanta, sai ta yi su kamar za ta faɗi. Amina da Hanne suka yi saurin taro ta, ta faɗa jikinsu, haka suka ƙanƙama juna su uku suna ta kuka kamar ransu zai fita. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kowa a falon sai da ya tausaya musu, suna ya siya Zulayat na yi ba mai lallashin wani. Malam ne ya miƙe yana kallon Hajiya ya ce, "Ki rarrashi yaran nan Hajiya, kukan ya isa haka, Allah ya tsare mu." Ta amsa da amin, idanuwanta sun cikin wannan halin da suke ciki za a iya ɗaurin auren. Malam ya gyaɗa kai yana faɗin, "Insha Allahu ba fashi." Ba wanda ya ƙara magana. Baba Malam yana gyara rawaninsa ya ce, "Sa'idu, tashi mu je shashi na. Tashi ga ƙafafuwanka, da iznillahi ba za su taɓa ganin gazawarka ba. Allah ya ɗauki Hadiza, ni kuma na yi alƙawarin zan aura maka wacce ta fi Hadiza komi da komai, kamar yadda na aura maka ita da farko." Abba ya miƙe da taimakon Jafar, yana ƙoƙarin daidaita yanayinsa ya ce, "Na gode Malam, Allah ya ƙara nisan kwana." Kawai sai ya ji kamar ya sa kuka. Baba Malam ya ƙaraso ya rungume sa yana buga bayansa kafin ya ɗago shi yana faman share masa hawaye. Ya kuma jan hannunsa suka fice daga falon, aka bi su da kallon tausayi da ƙauna. Siya Jafar ma suka miƙe da su Ali, jiki duk a sanyaye. Ya ɗan Malam ne ya isa wajen su Hanne yana faɗin, "Nur, ki bar wannan kukan, kin ga ba ke kaɗai ba ne. Sake su, ku saki juna hakan nan." Jin muryarsa ya sa suka saki juna suna kuka. Sai suka bashi tausayi, sai ya fara riƙe hannun Amina, sannan ya riƙe na Hanne da Hamida, ya ja su har gaban Hajiya yana faɗin, "Hajiya, ki yi abin da kika saba, don Allah ki ce su bar kukan nan, in suka ƙi bari Nur za ta bari ita ma." Hajiya ta yi murmushi ta karɓe hannun Amina kafin ta karɓi na su Hanne. Hajiya Nasara ta taso ta karɓe su tana faɗin, "Kada ka damu ɗan malam, ba za su ƙara kuka ba insha Allahu." Ya kalle ta kansa na ƙasa kafin ya juya, ya bi bayan su Nasir da suka fice tun ɗazu. Aka bi shi da kallon sha'awa irin su Anty Amarya kuma sai ƙunci da nadama mara amfani. Hajiya ta sa su Amina cikin ɗakinta, ta kira ya kaka da su Aisha ta ce su lallashe su. Ita kuma ta koma falo ta ce a kwashe kayan Amina a kai ɗakin su Hanne. ‘Yan Gusau suka koma gidan Abba su ma da su ya Zulaihat, domin Hamida ce kaɗai tare da su Amina. Su ya Jadwa ma suna shashin Hajiya suna faman kuka. Su kuma sai suka koma gida suka haɗa kai suna ta kuka. Yaya Zulfa da ya Zinatu da ya Zulaihat sai yaya Zara. Ba mai lallashin su, kansu ‘yan Gusau sai tofin alatsi ne suke yi ma mamanmu. Kamar wasu mara galihu haka aka yi banza da su. Hajiya Uwani ta fara rarrafawa ta fice cikin kunya da kuka. Sai Anty Amarya da ta fita tana kuka. Sai mamanmu kallon arziki ba wanda ya ƙara yi musu har suka shiga shashin su. Daga Anty Amarya har Hajiya Uwani. Daje shashin su suka yi suna ta kuka. Ita Anty Amarya ba ƴan uwanta, duk suna asibiti wajen Sakina da ta ɓari. Ita kuma Hajiya Uwani daga ita sai Umaima da ke kwance bata san me ke faruwa ba. Su Nazifa bata san ina suka yi ba. Bata tunanin ma za su neme ta nan kusa. Mamanmu kuwa fakaita idon mutane ta shige ɗakin ta can ƙurya tana kuka, saboda yawancin baƙin suna ɗakin yaya ne. Yaran kuma suna ɗakin su Amina, kowacce tana ciki tana dirzar kukan nadama da dana sani da kuma rashin madafa. Daga Malam har Abba ba su ce musu komai ba, balantana su san ina matsayin su. Su Amina kuwa da ƙyar suka daina kuka suka koma ajiyar zuciya. Ya kaka ta yi ƙoƙarin lallashin su. Sannan su kansu su ya Jadwa sai da Hajiya ta yi ta musu nasiha suka saurara. Sannan Hidaya matar Nazir da Aliya matar Aliyu na tare da su. Ita duk ta tsorata, ta san tana da zafin kishi amma bata san bin malamai ba. Su matan siya Jafar ma suna nan tare da Saratu. Hajiya Nasara ta kai ta shashinta. Hayaniya ya saka mata ciwon kai. Su Fatima na tare da ita, su ma duk jikinsu ya yi sanyi. Suna ƙara gode wa Allah da ya tsare imanin mahaifiyarsu, domin ba wayo ba ne kuma ba dabararsu ba ne. Siya ɗan Malam kuma suna shashin Malam, shi da Jafar da Nasir sai Nazir. Aliyu su Shamsu dai suna ɗakin su. Nazim sun kulle kansu. Nazifa dai ta koma shashin Hajiya Nasara bayan sun gama kukan nasu. Su kansu zaman jikun-jikun duk dauriyar Malam lamarin ya taɓa shi, shi da Abba. Sai dai ya yi ƙoƙarin nuna komai ba komai ba ne, sabida Abba da siya ɗan Malam.
Maganar ɗaurin auren gobe suke tattaunawa. Daga nan ya sallame su dukkaninsu, ba wanda ya yi ƙoƙarin komawa gidansa. Duka nan suka kwana har Abba da Siya ɗan Malam. Shi da Aliyu da Nazir a falon Malam, kamar kwanan zaune ma suka yi. Siya Nasir ne da Jafar suka kwana ɗakin samarin gidan, su Aƙilu da su ma jikinsu duk ya yi sanyi, har garin Allah ya waye ba wanda ya saka wani abu a cikinsa. Ko su kansu matan sai da Hajiya ta yi ta faɗa ne suka sha tea har su Amina. Mazan kuma da safe kowannensu ya koma gidansa, ya ɗan Malam shi da Aliyu da Nasir gidansa suka tafi, suka nutsu kafin ɗaurin aure, kowa ka gani ba walwala. Amma ɗan Malam bai tafi ba sai da ya leƙa Amina ya tabbatar ta daina kuka sannan tana lafiya. Can gidan Abba ma haka aka tashi, Gwaggo Husaini ta zo ta zauna da su Zinatu tana nuna musu su yi haƙuri, laifin Balaraba ba zai shafe su ba, su yi haƙuri, bikin ƙanwarsu ake yi. To da hakan ne suka samu suka karya da safe har suka ɗan saki jiki. Mamanmu kuma ba wanda ya san tana gidan, balantana abu ta kanta. Ta kwana tana kuka ta kasa fitowa. Ta zama mujiya, yau gashi bikin da ta cima buri ne ake yin sa, ta zama kamar mujiya a cikin mutane. Haka ma ɓangaren Anty Amarya, ita kaɗai kamar mayya, ta gaji da kiran wayoyin su Jidda sun ƙi ɗaga kiranta. Har ta A'i ta ƙi ɗaukan wayarta, balantana ta ji wani hali Sakina ke ciki. Ta rasa ina za ta saka kanta ta ji daɗi. Har Sabiha ba ta nan, sun tafi da ita. Hajiya Uwani kuma kafin safe har ta rame saboda tashin hankali. Sannan ta yi ta kiran Batula bata samu ba, tana so ta sanar da ita komai fa ya tsaya. A lokacin da take kiranta, ita ta kama hanyar Mina domin ta je ta aiwatar da ƙudurin Uwani, bata sani ba ajalinta ne yake kiranta. Domin suna fita Tsafe ba daɗewa suka samu mummunan hatsari da ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutum huɗu da ke motar har da Batula a ciki. Sai da Hajiya ta saka baki sannan su ya Aisha suka tafi da su Amina gidan su ya Jafar saboda su shirya. Sa'adatu kuma Malam ya kira Jidda ya ce Sa'adatu ta dawo gida, ko bata san yau za a ɗaura mata aure ba ne. Ba daɗewa suka dawo ita da Sadiya, fuska duk ta koɗe saboda kuka. Gidan su ya Jafar suka wuce tun da can za su shirya kafin ɗaurin auren. A nan ne su Aisha ke jin labarin Sakina cikinta ya zube, sannan tana can ana mata ƙarin jini. Bata san inda kanta yake ba. Sadiya ke maida masa zancen tana kuka. Siya Abida na faman bata baki. Amina kuma tana tare da Sani. Ita yanzu ta ma daina kuka. Hamida ce sai a hankali ita da Hanne. Suna ta faman bata baki amma ta ƙi sakin jikinta. Gashi an ɗaura aure za a tafi da su. Malam ya ce ba mai ɗaga wannan auren. Baba Malam da Abba tun safe suka fita, ba wanda ya san inda suka je. Sun dai yi magana da Hajiya kafin su fita, sannan har 'yan bazanga da baƙin Gusau suka iso maza ba su dawo ba. Sai wajen 12:30 na rana suka dawo. Shi ma baƙi aka yi daga Maiduguri, wani kawun su Hajiya. Sai ɗansa guda ɗaya wanda ko Hajiya bata san da zuwansu ba. Ashe labarin abin da mamanmu ta aika ya je kunnen su kawu Salisu, matan suka kira su suna faɗa musu komai. Kawu Salisu sai faɗa yake yana ce ma Abba ya saki Balaraba, ta je duniya ce. Malam ne ke bashi baki kan maganar, Abba dai bai ce komai ba. Ai ko bai ce Balaraba ta bar mai gida ba, in tana da kunya ba ma sai ta jira ya ce ba, za ta san inda dare ya mata. Zuwa lokacin 'yan ɗaurin aure sun fara zuwa, mutanen Yola ne suka fara zuwa da mata guda biyu. Suka zo aka kai su shashin Hajiya, sai 'yan Zaria su ma sun iso da mace ɗaya. Na Gombe ne ƙarshen isowa, su kan maza ne kaɗai suka iso banda mace ko ɗaya. Amaren na can gidan ya Jafar, an samu sun yi wanka sun saka wani lace ɗin da malam ya ɗinka musu, mai fari da golden, sai hijabin su mai ruwan ƙasa. Ita ma Amina ta shirya cikin leshin ta mai tsada da Aisha ta ɗinka mata iri ɗaya da ita har da ya kaka, sai dai ita Buba ta yi saboda cikin jikinta. Kowa ka gani ba walwala, ido duk ya kumbura. Siya Zulaihat sun zo da safe suka haɗe da su Hamida da Amina suna ta kuka. Da Siya Jadwa suna ta ba su haƙuri, su kuma suna ce musu ba laifinsu ba ne, sai da Aisha ta ce za ta kira Hajiya sannan suka sarara. Misalin ƙarfe 1 da wani abu na rana ƙofar gidan malam ya cika ba masaka tsinke. Siya ɗan malam sai lokacin suka iso cikin shigar su ta alfarma. Haka ma Siya Jafar, malam ma da sabuwar shadda da rawani, haka ma Abba. Kowa dai yayi ƙoƙarin ɓoye abin da ke ransa har da su Nazim kuwa. A lokacin kuma Hajiya Uwan ta san abin da ya faru da ‘'yar uwarta Batula. Sai ta ruɗe, kuka kamar za ta haukace. Bata tsaya neman kowa ba, ta haɗa kayanta ko mai bata tsaya ta bi ta kanta ba. Ta bar mata shashen nata, tana shashen Hajiya ta shiga cikin 'yan biki. Ita kaɗai ce bata san me ya faru ba. Mutanen sun yi yawa yasa har ta fita ta tari abin hawa ta hau zuwa tasha, ba wanda ya lura da ita. Amma Nazim ya ganta, sai dai bai nuna ya ganta ba. Yana tunanin abin da ya dace da ita kenan. Ya ɗauka.
Tana neman ma kanta mafita ne kafin malam ya kore ta. Anty Amarya kuma tana shashinta ko kare bata ƙara gani ba. Kaf danginta suna asibiti wajen Sakina, su Jidda kuma suna tare da Sa'adatu domin cire mata damuwa da ke damunta. Duk da su ma ƙarfin hali ne. Maman kuwa sai da ta raina kanta har ɗaki ‘'yan kusau suka bi ta suka yi mata tofin alatsi ne. Shi yasa ta kasa ta kuka har ta gaji. ‘Yan uwanta sun tsine mata kamar me, sun ce ana gama biki yau gobe za su koma, sannan sun ga ƙarfin halinta da ta iya takowa gidan Sa'idu. Ita kuma tana tunanin ina za ta. Ba ta da inda za ta je a karɓe ta, ta riga ta yi ma rayuwarta mummunan tabo da har abada ba zai gogu ba. Ƙarfe 2 aka ɗaura auren su Hanne, na Abba aka fara ɗaurawa da Hadiza, babbar ɗiyar ƙanwar Hajiya Yagana da ta yi aure, mijinta ya rasu, bata kuma taɓa haihuwa ba. Hadiza ma da ita aka zo biki, su ma kansu ba su sani ba sai da aka ɗaura shi ya kawo kawun Hajiya tun daren jiya malam ya kira ya mai bayani, tun safe kuma suka biyo jirgi. Daman a Bauchi yake da zama shi da iyalansa. Ɗaurin auren da ya ba ma kowa mamaki. Hajiya kan bakinta ya ƙi rufuwa. Malam a koda yaushe tunaninsa mai kyau ne. Daga nasa sai na Hamida sai na Sa'adatu. Na Hanne ne na ƙarshe bayan an ɗaura auren aka shiga taya juna murna. Ya Jafar ya yi mamaki lokacin da ya ga wanda Hanne ta aura har ya bashi hannu suka yi musabaha, bai daina mamaki ba har sai da shi ya ce mai, ya Jafar, Allah ya rubuta Amina ba matata ba ce, Hannatu ce matata. Ya Jafar ya jinjina kai a ransa yana ƙara yi ma Allah kirari. Su dan malam suna cikin jama'a suna ta faman gaisawa da mutane. Bakin har kunne shi da Aliyu da Nazir. Nan ƙasar ransa halin da Amina take ciki yake so ya sani. Sakina kuma ba ta gabansa, bai san halin da take ciki ba, sannan ba su kira shi ba, shi ma bai nemi kowa ba. Suna cikin gaisawa da mutane ne ya hango Amina suna tafe ita da Safira. Amina ta saka hijabi mai ruwan sararin samaniya, kalar leshinta da takalminta mai sauƙaƙƙen tudu. Tana tafiya cikinta yana gaba da ita saboda girmansa har suka shiga gidan malam. A yadda ɗan malam ya ga fuskarta ta kumbura ne ya sa hankalinsa ya tashi. Ya ja hannun Aliyu suka bi bayansu, baya son ya ga Amina na cikin damuwa. Suna shiga kuma harabar gidan, ‘'yan bazanga suka tare su ana ta gaisawa. Ya sa ba su samu ƙarasawa cikin gidan da wuri ba. Amina kuma dama ya Aisha ne ta ce Hajiya na kiranta. Ta so ta jira su taho da su Hanne suna sauya kaya, sa ta ce Zafira ta rako ta, su suna can ko magana auren Abba ɗin ma ba su sani ba. Sai bayan tahowarta sannan Anti Fadila take faɗa musu. Ita ma mijinta ne ya kira ta ya faɗa mata. Amina ta shiga sashen Hajiya ta zama abar kallo da sha'awa, suna shiga falon cike da jama'a. Da Hajiya suka ci karo da ita ta fito daga ɗakinta ta ci kayanta, ita ma bakinta har kunne. Amina suna gaisawa da 'yan falon, yawanci 'yan uwan Hajiya ne dai. Ta ga dai ana nuna ta, ita bata san me ya faru ba. Ya kaka ce Amina ta hanko zaune, ita ma ta sha gayunta, ta ƙarasa suka gaisa. Ya kaka na faɗin, wasu baƙi ne suka zo suna son ganin ki. Hajiya ta sa aka kira ki. Hajiya ta ƙaraso wajensu za ta yi magana kenan. Sai ga wata farar mata gajera ta fito daga ɗakin Hajiya. Bayan ta wata mata ce ita ma suna yanayi, sai dai tana da ɗan tsawo ita. Hajiya na ganin su ta juya tana faɗi, yau wane ne ga ma Aminan nan ta ƙaraso. Ta faɗa tana riƙo hannun Amina har gaban matar da Amina ta kasa ɗauke ido a kanta. Wacce aka kira da Nene ta riƙe hannun Amina cikin fara'arta ta ce, Allahu Akbar Rahina, kin ga Aminar Aminillah, Allah ya rubuta ba matarsa ba ce, rabo ne ya haddasa abubuwan da suka yi ta faruwa. Wacce aka kira da Rahina ta bi Amina da kallo kafin ta ce, ba shakka yau na ga Amina, Aminar da kaf danginmu ba wanda bai santa ba, sannan Amina, Allah ya raba lafiya. Ta faɗa tana kallonta, sai Amina ta kasa magana, ta koma tana bin su da kallo. Hajiya ta ce, ba fa ta gane ku ba, ina ga sai kun mata bayani. Ta faɗa tana dariya. Nena ta ƙara riƙe hannun Amina tana faɗin, Amina baki gane ni ba ko? Ai na san baki san ni a fuska ba sai muryata. Ni ce Nena fa, Nenan Aminu fa. Sai a lokacin Amina ta gane ta, ina ta san muryarta. Ido ta waro kafin ta ce, Nene. Nena na dariya ta ce, alƙawarin Allah ya cika Amina. Aminu dai bai same ki ba. Sai Allah ya ƙaddara 'yar uwarki Hannatu ce rabansa. Sai Amina ta ƙara zaro ido cikin mamaki, ba ta samu damar magana ba ya ɗan malam da ya Ali suka shigo falon. Bayan su kuma ya Nazir ne yana ce ma tawagar angon Hannatu za su shigo su gaida su. Sai Amina ta juya suka haɗa ido da ya ɗan malam ya sakar mata ido, ita ba shi ma take kallo ba, wanda ya shigo ne cikin farar shadda da babbar riga, shi da wasu maza su uku. Su ya ɗan malam suka ba su waje suka ƙaraso tsakiyar falon suka duka suna gaida wanda ke falon. Kan Aminu na ƙasa ne ya ji Nena na faɗin, Aminu yau dai na ga Amina, yau na ga Amina. Take faɗa haƙoranta duk suna waje. A tare Amina, Aminu da ɗan malam suka ɗago kansu. Shi ɗan malam wanda aka kira da Aminu yake kallo, shi kuma Aminu Nena yake kallo. Sai kuma karaf suka haɗa ido da Amina.
Minarsa da rashin ta yasa kaɗan ya rage bai haukace ba. Ita ce a gabansa ta sauya har da tsohon ciki ma a jikinta. Aminu kallon Amina yake yi da wani mamaki a saman fuskarsa. Yana mamakin ganin sauyawarta da komai a cikin shekaru 2 da wani abu da ya shafe bai ganta ba. Abin da ya sa ya kasa daina kallonta, ƙaton cikin da ke jikinta. Wannan ya ƙara tabbatar mai da gaskiya rasa Amina rashi na har abada. Shi kuma ɗan malam kallon Aminu yake da wani abu a cikin ransa kamar almara, sai ya ji ransa na ƙuna da wani kishin Aminu a cikin ransa. In ya tuna abubuwan da suka faru, sannan a baya Amina ta so Aminu, shi yasa ya ji wani duhu ya mamaye shi na ganin Aminu da irin kallon da yake bin Amina da shi. Ko shi malam bai tattauna da shi kan wanda Hanne za ta aura ba, abin a bazata ya ji shi. Aliyu da ke gefensa shi ma Aminin yake kallo, saboda shi ma ai ya san labarinsa. Sai dariya ta kusa kama shi yadda ya ga Shehi yake kallon Aminu kamar zai shaƙe shi, yana faman sakin huci sama-sama. Aliyu ya raɓa ta gefen kunnensa yana faɗin, "Cool down mana Shehi." Hararsa ya kafin ya ce, "Ta ina na gani cool down? Baka ga yadda yake kalle min mata ba ne? Ai ko ba auren Hannatu a kansa, bai san Nur ta haramta gare shi ba ne yake binta da kallon da ya wuce ƙa'ida." Aliyu na danna dariyarsa lokaci ɗaya yana faɗin, "Yi haƙuri, zai bari. Kallo ɗaya ne fa na musulunci." Wani kallo da ya yi ma Aliyu sai da ya matsa yana dariya lokaci ɗaya yana faɗin, "Anasif shehin Amina." Ƙwafa Umar yayi bai ƙara magana ba. Amina yake satar kallo, ransa ya fari da ya ga bata kallon ɓarin Aminu yanzu, sai ya karkata yana kallon Aminu, sai ya ga kansa na ƙasa suna magana da wanda ke gefensa. Ajiyar rai yayi har yana hararar Aminu ta gefen ido. Aliyu na ankare da shi yana dariya, a ransa yana ayyana wani irin so Shehi ke yi ma Amina. Bai taɓa ganin sa ya nuna kishi kan abu ba sai a yau ɗin nan. Naina kuma na riƙe da hannuwan Amina, fara'arta ta ƙi gushewa, sai faman washe baki take yi har gaban su Aminu da ke durƙusa shi da Nura da abokinsa da abokin aikinsa Oscar, duk da yanzu ya daina waƙa amma ana tare ba a rabu ba. Har gabansu ta kai Amina tana faɗin, "Aminu, kaga abin da nake faɗa maka ko? Na sha faɗa maka Allah ya ɓoye wani abu tsakaninka da Amina, saboda irin son da ka yi mata rabo ne. Wannan rabon ne ya raba tsakaninku, sannan da kuma ƙaddarar auren ‘'yar uwarta Hannatu. Allah mai iko Amina. Rahina, kin ga ikon Allah ko?" Rahina ta jinjina kai kafin ta ce, "Na gani, Allah ya raba su lafiya." Ta amsa da amin. Aminu dai kansa na ƙasa ko ɗagowa bai ba. Amina ma kanta na ƙasa ta kasa sakewa. Sannan mamakin yadda al'amura suka juya ba su bar ta ba. Nena ta ce, "Ina mijin naki Amina? An ce babban yaron Hajiya kike aure wanda ke zaune a Madina ko?" Kai kawai Amina ta iya ɗaga mata cikin fara'a. Nena ta ce, "Yana ina? Ina so na gansa ne mu gaisa." Amina ta ɗago kanta tana kallon ɗan malam da ya saurin ɗauke kansa. Dukkaninsa suka bi wajen da kallo har shi kanshi Aminu, daidai da ƙarasowar Hajiya wajen, ɗazu ta bar falon ne sai yanzu ta shigo. Nena na ganin ta take cewa, "Hajiya, wancan ne mijin Amina?" Ta faɗa tana nuna ɓarin da su ɗan malam suke. Hajiya ta murmusa kafin ta ce, "Eh, shi ne. Ɗan malam, ƙara zo ku gaisa da mahaifiyar Aminu wanda ya nemi Amina da farko Allah bai ba." Ta faɗa tana kallon ɗan malam ɗin da ya haɗe ransa kamar bai taɓa dariya ba. Aminu kallo ɗaya ya mai da kansa ƙasa, a zuciyarsa yana jin wani nauyi, har yau har gobe bai daina son Amina ba. Ya so ta da dukkanin zuciyarsa ne, sai dai ganin ɗan malam a matsayin wanda ta aura sai ya sare, domin ai ta samu babban goro ne. Duk da bai taɓa ganinsa ba, ya sha cin labarinsa wajen Amina. Ashe shi ne malam ya aura mata? Haka ne maganar Nina, rabo ne, sannan bawa bai isa ya kankare abin da Allah ya tsara ba. Sannan matar mutum ya tabbatar mishi da ita ce kabarinsa. Har su ɗan malam suka ƙaraso gaban Nene, bai iya ɗago kansa ba. Yana jin Nura na mai maganar ga mijin Amina wanda ya kasasa, nan bai ko ƙara marmarin kallonsa ba. Ita kuwa kallon ɗan malam take cikin fara'ar ta kafin ta ce, "Masha Allahu, sannu kaji, Allah ya yi albarka. Ashe Amina kuma rabonka ce." Aminu ya so Amina son da bai taɓa ma wata ɗiya mace ba. Ka gan shi nan. Saboda rashin Amina da ƙyar muka samo Aminu da addu'o'i da nasihu. Ya kusa shekara yana jinyar zuciyarsa. Da ƙyar da siɗin goshi muka samu ya farfaɗo. Na sha faɗa mai yayi haƙuri yayi tawakkali. Akwai tanadin da Allah ya masa a gaba. Haka kuwa aka yi, kwatsam sai ga malam ya dira a Yola wajen Alhaji Babba da maganar ya ba mu Aminu auren Hannatu ‘yarsa. Shi ma bai yi gardama ba ya amsa, domin na faɗa mai daman ita ce matarsa. Amina kawai sanadi za ta zame mai. Gashi kuma komai ya faru yadda Allah ya tsara. Muna namu ne, Allah na nashi. Allah ya baku zaman lafiya dukkaninku. Ita kuma Amina Allah ya sauke ta lafiya ya sa abokiyar arziki ce. Gaba ɗaya suka amsa mata da amin, har da Aminu da su Nura. Sai a ɗan malam ya ji Nina ta burge shi. Kansa na ƙasa ya amsa mata. Lokaci yana faɗin, "Mun gode mama, Allah ya ƙara girma." Ta amsa da amin ita da Rahina. Amina dai kanta na ƙasa tana satar kallon Aminu. Sai ta ji ya bata tausayi.
Ashe har jinya yayi bayan rabuwarsu? Ai ita kanta shaida ne. Aminu ya so ta, sai dai bata taɓa zaton abin ya kai har haka ba. Nan da nan sai idanuwanta suka kawo ƙwalla. Tun yadda Nene ke faɗa ma Hajiya wuyar da suka sha kafin Aminu ya manta da komai. A nan ne ta ji har ya bar Kano da waƙa gaba ɗaya. Ya koma Yola yana ci gaba da kasuwancinsa. Shekara ɗaya da wani abu kenan an samu ya dawo cikin hayyacinsa. Hajiya ta jijjina kai, ita kanta lamarin ya ɗaure mata kai. Da farko da malam ya same ta da magana, zai nemi iyayen Aminu kan maganar Hannatu, shi fa har yanzu sai yake ganin kamar bai kyauta ma yaron ba. Sannan da gaske yake tun a wannan lokacin da ya ce zai bashi Hanne. Hajiya bata iya yin gaddama ba da shawarar malam, sai dai ta yi fatan in dai alkhairi ne Allah ya tabbatar, in babu kuma Allah ya watsar da al'amarin. Sannan tunda ta ga malam ya dage, sai ta bi shi da fatan alkhairi. Ta san yana da dalili tunda bai taɓa tallata 'ya'yansa ba, wannan ɗin ma domin dalili ne. Daman yana da lambar Alhaji Babba tun wancan zuwan da suka yi. Ya karɓi lambarsa, ba su taɓa magana ba, sai da malam ɗin ya yanke shawarar zuwa can Yola su yi magana. Sannan ya kira shi suka tattauna. A kuma satin malam ya je Yola, shi da Idi suka gana da Alhaji Babba. Ya kuma karɓi maganar hannu bibbiyu, sannan ya labarta mai yadda suka sha fama da Aminu. Malam ya ji tausayinsa sosai. A lokacin aka kira Aminu ya zo. Jin buƙatar ya sa bai yi gardama ba, ya ɗauki haka a matsayin nasa ƙaddarar kenan. Malam ya ga karamci, riƙe su suka yi, sai washe gari suka juyo shi da Idi. Sannan suka biyo daga baya aka yi neman aure, aka biya sadaki da lokaci. Bayan nan ne Aminu ya zo suka gana da Hannatu. Kowannensu ya yi mamakin ganin ɗan uwansa. Barin ma Hanne da ta yi kuka tana tunanin mai za ta ce ma Amina. Shi kuma Aminu, kwatankwacin soyayyar da Amina ke yi masa Hannatu da wanda ke tsakaninsu ya sa ya amince da auren Hannatu 100%. Nena bakin ta har kunne take ta godiya tana faɗin, mun ga karamci, mun ga ƙauna da kara. Allah ya yi ma wannan zuri'a albarka. Hajiya na amsa da amin. A ranta ta ji daɗi, ta san Hanne bata faɗa hannun banza ba. Nena da zuri'arta masu karamci ne. Amina na can ta yi nisa cikin tunani, ashe har su ɗan malam da su Aminu sun yi masu Hajiya sallama sun fice daga falon. Tana can cikin tunani bata sani ba, sai da suka fice ta waigo ta ga basu falon, sannan ta iya sauke numfashi mai ƙarfi. Sulalewa ta yi daga wajen Nene ta koma kusa da ya kaka ta zauna suna hira. Sama-sama, rabin hankalinta na kan dangin Hajiya 'yan Maiduguri da ke ta shiga suna fita, sannan suna kuma rangada guda, sai da Hajiya ta tsawatar musu sannan suka daina. Ita Amina bata kawo komai a ranta ba, ta ɗauka dai suna yi ne saboda bikin su Hannatu. Sa'an nan take jira ta ji dalilin su na ɓoye mata Aminu ta aura. Shiru shiru ba su ƙaraso ba. Wayarta ta ɗauka ta doka ma ya Aisha kira. Ta ɗauka kafin Amina ta fara mita ta ce mata suna ƙofar gida, ga su nan shigowa. Minti 5 tsakani sai ga su sun shigo duka da amaren har Sa'adatu da zugar siya Jadwa. Allah sarki, siya Zulaihat suna baya baya. Duk sun yi wani zuru-zuru. Har siya Jidda ma sun ɗan fi su sakin jiki. Sai suka ba mu Amina tausayi. Sai ta share ƙwalla bedroom ɗin Hajiya aka shiga da su. Amina bata bi su ba ganin mutane na ta shiga. Sannan su Nena ma sun shiga su ga amaryarsu, sannan ta ji daɗin zamanta, ba ta so kuma ta tashi. Sai da ya Abida ta zo ta mata magana, sannan ta iya jijjiɓawa ta miƙe tana mata dariyan Amina ta zama uwar mata. Baki ta tura ba ta yi mata magana ba. Daga ɗakin Hajiya ɗakin su Hanne aka maida su. Daga nan sai falon malam. Abin ya sauya wannan karar duba da abin da ya faru jiya. Amina na shiga ta iske Hanne da Hamida suna haɗa kai suna kuka. Sadatu kuma na gefe ita da ya Sadiya, su ma duk sun yi laushi. Jogewa ta yi a ƙofar ɗakin da ƙaton cikinta tana faɗi, me kuma haka? Kun wani haɗa kai kuna kukan munafurci. Sai a lokacin suka ɗago, Hanne na kuka ta miƙe ta runguma Amina. Amina sai ta riƙe ta bata so ta yi kuka tana faɗi, ni sake ni, ai fushi nake yi da ke. Hanne ta ɗago cikin kuka tana faɗi, me na yi? Amina ta ce, yanzu ashe Aminu ne kika aura? Shine jiya cikin ke da Hamida ba wanda ya faɗa min? Ai kun kyauta. Ta faɗa tana ƙara shan kunu. Hanne ta ƙara sakin kuka kafin ta juya ma Amina baya tana faɗi, na kasa faɗa miki ne saboda ban san da wani ido zaki kalle ni ba Amina. Amina ta juyo da ita tana faɗin, ki ji min gulma irin na Hanne. Hamida, da wani ido kika saba kallo na dan ƙaniyarki? Ta faɗa tana mai da abin wasa. Hamida na share ƙwalla ta taso tana faɗin, tunda ya zo ta gan shi Hanne ke cikin damuwa. Amina ta kalle su sheƙeƙe kafin ta ce, to sabida mene? Hamida ta kalli Hanne kafin ta ce, saboda tana jin kunyarki za ta auri saurayinki. Amina ta yi wata dariya kafin ta ce, amma wallahi Hanne kin bani mamaki. Yo ko ban yi aure ba na kasa bar miki abin da nake so ne? Ai kin wuce haka a wurina. Na ɗauke ki kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Ko mijina ne ya nuna yana son ki, ni mai bashi goyon baya ne ya aure ki. Balantana wani saurayi can da muka yi soyayya ina cikin yarintata. Wallahi Hanne ki saki jikinki, ki daina damuwa da ni. Dube ni, Ban nemi komai na rasa ba. Ya ɗan malam ne duniya ta, yanzu komai baya gabana. Suka saki baki suna kallon ta. Amina ta shafa cikinta tana faɗin, "Ba ku ga alama ba ma?" Ta ƙarasa faɗa tana kashe musu ido ɗaya. Sai gashi sun kwashe da dariya har da tafawa. Ya Sadiya da Sa'adatu sai suka tsargu, tunda ba su ji me suke faɗa ba. Sai suka kamar suna yi da su ne. Hanne ta ce, "Amina dai ba za ki taɓa sauyawa ba." Amina ta ce, "Dalla na yi hankali fa, nan da wani lokaci ni uwa ce, kun ga kuwa dole na rage wa'insu abubuwa." To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.